Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za mu yi martani irin na siyasa akan abubuwan da suke faruwa a Kano na rusau da rushe-rushe da ake yi. Mun gani mutane a social media da manyan mutane, wasu ma cikin malamai, suna sukar wannan gwamnan cewa abin da yake ba daidai ba ne, ba don haka aka zaɓe shi ba, ya yi wa mutane aiki, wannan asara ce, almubazzaranci ne, ta'adi ake yi, wanda suka saya ana yi masa asara, ba su suka yi laifin ba, gwamna ne. Akan wayannan mutanen nake so ne martani. Duk masu wayannan maganganun ɗayan biyu ne, ko dai wanda ba su fahimci yadda al'amarin yake ba, ko kuma munafukai, kowaye. A gwamnatin da ta wuce ta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ita ta zo ta sunnanta irin wannan rushe-rushen, wanda rushewa ne ba ginawa ba. Zan ba da misalai. Lokacin da Ganduje izo ya saɓa da Kwankwaso, a shekarar farko bai rushe komai na Kwankwaso ba. Kaga kenan ba buƙatar rushewa, ba buƙatar canza wani abu. Amma suna samun saɓani da Kwankwaso, individual shi kaɗai ya samu saɓani da Kwankwaso. Amma sannan buƙatar rushe wasu abubuwa na Kwankwaso suka taso mar. Duk ina malaman da wanda suke wannan maganar? In ba munafunci ba, me yasa ba ku gaya mar ba cewa ba rushewa aka? Misali, lokacin da Ganduje ya saɓa da Kwankwaso, ya sa duk wata makaranta ko duk wani gini da aka yi rufi da jan kwano aka rubuta Kwankwasiyya, a je duk a goge wannan abun. A tsammaninka kyauta aka yi wannan aikin ko kuɗin al'ummar Kano aka ɗiba aka je aka yi wannan rusau ɗin? In aka gaya ma nawa aka ware don a je a yi wannan goge-gogen, to za ka ce, "Ah, to wasu wannan goge-gogen me suka tarewa wani? Kawai suna ne fa Kwankwasiyya, wani gun ma Amana, wani gun ma kawai jan kwano aka sa, me ya tsarewa wani? Dan me aka kashe wannan kuɗin dan a goge wannan? Kuma shekarar farko me yasa baka goge ba sai da ka ɓata da shi?" Duk malaman ba su yi magana ba, da shugabannin siyasa da duk wani munafiki da yake magana yanzu, shiru. Wannan ginawa ne ko rushewa? Ɗaya. Lokacin da wannan gwamnan ya zo, akwai makarantu guda 20 da wani abu da Kwankwaso ya fara ginawa. Da Ganduje ya zo, da ya tsaida wannan ginin, waɗansu ma aka ɓare kwanon, waɗansu aka rushe gurin. Duk waɗannan munafukan mutanen da suke magana, me yasa ba su fito sun ce, Ganduje, makarantun nan 21 ba 'ya'yan Kwankwaso ne za su shiga ba, 'ya'yan talakawan al'ummar Kano ne za su yi karatu a ciki? Ƙarasawa ma ya kamata ka yi, a je a yi karatu a ciki. Wannan mutumin da kake rigima da shi ba 'ya'yansa ba ne, 'ya'ya nawa ya haifa? Ai 'ya'yan Kano ne. Duk waɗannan munafukan ba su gaya wa gwamnan haka ba, saboda suna ganin ba zai sauka ba. Na biyu kenan. Akwai pipe pipe da ake binnewa a ƙasa, ake jan ruwan famfo, musamman a can wajen Ring Road bypass. Da aka zo, akwai sunan Kwankwasiyya a ciki, wasu ma tono su aka ringa yi, wasu aka ringa fasa, wasu aka ringa gogewa, kawai saboda akwai sunan Kwankwasiyya. Ba fa kyauta gwamnati take sawa a mata wannan abin ba, kuɗi ake warewa, kuma ba albashinsa yake ɗauka ba, kuɗin al'ummar Kano ake wannan aikin da shi dan a rushe, ba dan a gina ba. Me yasa ba ku yi magana ba? Na huɗu, ɗalibai Kwankwaso i kai makaranta ba 'ya'yan Kwankwaso ba ne. Adadin mutanen da Kwankwaso i kai su makaranta ƙasar waje, ai ba 'ya'yansa ba ne. 'Ya'ya nawa ya haifa? 'Ya'yan al'ummar Kano ne, 'ya'yan talakawa, wanda gwamnan da shi aka zaɓi mutanen aka tura su makarantar. Lokacin da ya zo sai daina biya. Da ya daina biya, waɗansu sai dawowa suka yi. Duk waɗannan munafukan masu wannan maganar a yanzu, waye ya fito ya gaya mar ya ce wannan 'ya'yan ba 'ya'yan Kwankwaso ba ne, 'ya'yan talakawa ne, su yi wannan karatun zai amfani al'ummar Kano? Oh Allah, sai yanzu da Abba ya zo, tun da shi wato baya jam'iyyar ku ta munafukai, shine idan ya bi shi inda ma yake rushewa, kana da amsar da zaka bayar. For example, ana rushe gurin da aka gina a masallaci. Duk wanda yake malami ne ya san masallaci ba ma a kiransa na gwamnati. Shi wa annal masajida lillah, Masallaci na Allah ne, amma wannan gwamnan masallatai ya ringa ginawa. Ko kai da kuɗinka in ka sai fili ka gina masallaci, to ba a cewa naka ne. Ko mutuwa kai ‘ya'yanka baya cikin gadon su. Yi masallaci ba a cewa na gwamnati ne, ba a cewa na wane ne, shi kawai na Allah ne. Amma sai da gwamna ya sayarwa da 'yan kasuwa gurin. Kaga shi yanzu Abba gun da yake rushewa iya da amsan ma da zai bayar, amma sai a nan munafuncin ku ya motsa, shi ne bai iya ba. Masu cewa 'yan kasuwa ne suka saya, su ake wa asara, su kaza, kowa ya sani guri ne fa na naira miliyan 500, miliyan 500 aka sayarwa da ɗan gidan gwamna misali dubu miliyan 10, miliyan 500 aka sayarwa da ɗan gidan gwamna miliyan 10. Wannan idan ka zo ka sai wannan, in na zo sai in ce iya mai sayarwar nake tuhuma, wannan ba mai sayan kayan sata ba ne ba. Injina ne fa a asibitin Nasarawa a bayan an yi zaɓen nan ko sati 3 ba a yi ba. Aka asibitin Nasarawa fa na Kano aka je injina guda biyu wanda an kiyasta kuɗin su naira miliyan 106, miliyan 106 aka zo aka sai da su akan kuɗi naira 600,000. Ɗan uwa ka ji fa, ƙimar su miliyan 100 da miliyan 6 aka sai da su naira 600,000 ko miliyan 1 ba su yi ba. Yanzu idan na zo na ƙwace wannan abin na dawowa da marasa lafiya wannan injin, sai ka ce wanda isa ya 600,000 na cuce shi ba ɗan azzalima ba ne ba? Shi wanda isa kayan miliyan 100 a 600,000 ba ɗan azzalima ba ne ba? Sai ka ce shi an cuce shi, an cuce shi ya haɗi zuciya ya mutu. Duk wannan munafunci ne, borin kunya ne, shure-shure ne. Abba ya ci mulki, Kwankwasiya ta dawo Kano, kuma wannan abu da suke akan haka muka zaɓe su su dinga yi, dan mu mun yadda gyara suke yi. Wannan rushe, ina fatan yau ma da ne wannan bidiyon, Allah ya sa da daddare in farka in ji an ce an je ana rushe wani gurin da aka yi irin wannan zaluncin. Amma gurin da aka zo aka yi aiki na gari ba ma fatan a rushe. Wannan ce gaskiyar magana. Duk ɗan kasuwar da kaga an je an rushewa wannan gurin, sayan kayan sata yawa gurin azzalimi ne dama shi ba. Ita ce kawai maganar. In kuma laifi ne, ina ƙalubalantar duk masu wannan maganar akan wancan abubuwan da ya lissafa wanda Ganduje ne ya fara sunantawa, ya aka bai kuma magana ba. Ina ce kawai maganar.